Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Eh, da alamu.
An kwankwasa masa ƙofa.
Salamu alaikum.
Ka tura masa ƙofa, ka san mutanen. Ya hankali.
Salamu alaikum.
Bakin makoci. Bakin makoci.
Barka fitowa. Alhamdulillah. Tashi lafiya.
Ya lafiya?
Ka san yanayi na zaman makotaka sai ana haƙuri, kuma sai ana kulawa, ana fidda haƙƙi na ita makotaka.
Gaskiya ne.
To shine muka ga ya kamata mu taho mu zo mu kawo ƙorafinmu a hankali don mu fidda haƙƙin makotaka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana haƙƙin makoci yadda yake da kuma yadda ya kamata mu zauna da makoci lafiya domin kar a samu saɓani ko hayaniya a tsakani. Wato kasa akwai makoci kuma musulmi kuma ɗan uwa na jini. Akwai kuma makoci musulmi ba ɗan uwa na jini ba amma makocinka ne. Sannan akwai makoci wanda ba musulmi ba ne ba kuma ɗan uwanka ba ne na jini, ma'ana kafiri ne. To kowanne yana da hakkinsa daidai gwargwadon abin da ya kamata a fitar masa.
Algama da Allah a kai tsaye me ya kawo ku ne? Kana nema ka hau zagaye-zagaye.
Alhaji, wato abin da yake faruwa a unguwar nan, mutane ne sun kasa zuwa su gaya maka. Muka ga to an aka yi haka kamar wani an munafunce ka ne. Mu muka ga cewa a matsayin makoci ya kamata
Kai masa bayani tun da bayanin yake so.
To magana ne akan janareto.
Janareto ne. Janareto yana hana mutane bacci. Kaga janareton nan ko kuma ko ka shigar da shi daga ciki. Ka sama masa muhalli can kai kadai sai ya dame ka.
Allah dan Annabi.
Ko kuma ka samu ƙarami wanda ba zai cika mana kunne hana mu bacci ba a unguwa sai ka ajiye.
Ga sola ma da ake yayin Shikenan.
Ko kuma ka sai sola. Kaga sola ma babu ruwanka.
A ina ba
Ko kuma Allah ya haskaka mu.
Malam, har abada.
Eh. Na'am.
Har abada shi talaka sai ya nuna maka talaka ne shi.
Oh.
Ku gane? Akwai bambanci tsakanin fa mai kuɗi da talaka.
A dole ne, gaskiya ne.
Bambancin kuma kamar tsakanin sama ne da ƙasa.
A gashi ma muna gani yanzu.
Ku gane wannan.
Eh, gaskiya ne.
Wannan janareta da kuke magana. Yara su neman cewar ina hana su yin guga, ba sa iya yin guga da shi, ba a iya kunna AC. To kwanan nan ina tun wannan satin nan mai zuwa zan sai irin katan nan mai mai gugu gugu gugu.
A hakan ma wannan To kaga shawara. Ka sai ka tafila mana. Kaga ne shi.
Ka biye
Sai ka tafila. In ka sai ka tafila sai ka sa a ƙofar gida ta tara ƙofar gida hanya kuma ta hana mu bacci.
To ma na sai ka tafi da ba zan iya ba ne.
Kudin ka ne.
In ka tafi da ɗari nake son sa
Abin da kaga dama ka yi, amma mu dai wannan magana mun zo ma da ita.
Bawan Allah.
In ka ga dama ka yi.
Yaro Kar ka biye
shi.
Duniya ce.
wannan, kar ka biye wannan.
Wallahi duniya ce.
Kar ka biye wannan.
Ta ishe ka.
Kar ka biye masa. Kar ka biye masa.
Dan me ba zan
Kai lokacin da ubanka ya zo unguwan nan.
Kaga. To shikenan ka zauna kuna yi.
A koro ne daga Damagun.
Ba na ce da kai ka zo.
Lokacin da aka koro ubanka daga Damagun ya zo unguwan nan, mu muka ba shi haya. Malam Kasim, Allah ya gafarta masa, mu shi muka nemo ba kai kuwa bari shi kenan. Sai an haɗu zan zo in tarwatsa ka, billahi lazi in yi bayanin ka. In can sun gane ka sun koro ka, to nan din ma za mu tashi ka. Wallahi kuma zan sai ƙato mai rugu kwanan na kusa siminti, billahi kwanan na kusa siminti. Katanga ku ta kuma da ranar kunna da daddare kunna mutum ya magana sa a daure mun shi idan ba jakar nan sa a kai
Hausa Top TV, gidan nishaɗi.